Masu sauraron mu, ina so ku ci gaba da ƙarfafa mini gwiwa ta hanyar yin subscribe, like da kuma comment. Na gode.
Rayuwar Zaituna kashi na 63. Hajiya Gazala dai ta amshi girki ne da hannun hagu. Ta yi shiri da zuwan Galadima, baƙon wata ya mata sallama. Abu ya zo ya haɗu mata 10 da 20. Kwana biyun da Justice ya yi a wajenta kamar ta haɗe ranta don bakin ciki. Daga yin yaji, shikenan sai Zaituna ta dawo da sabon salon bariki. Ranar da Zaituna ta amshi girki tana kula da ita don ta tabbatar da hasashenta da shiryawanta da Justice. Tun daga irin kwalliyar da ta sha ma ta san an riga an wuce wajen kawai. Bata taɓa ɗauka Zaituna za ta farga da shiriritanta nan kusa ba. Ba ma a dining table ta serving Justice abinci ba, can falonsa ta ajiye masa abincin da ya dawo daga sallar isha suka zauna cin abinci ana ci ana hira. Gazala na falon ƙasa, Zaituna ta sauko da kwandon da ta tattara sauran abincin da suka ci ta kai shi kicin. Dogon hijabi ta saka a jikinta, don haka Gazala bata ga kayan da ta saka ba, amma yadda hijabin ya lafe mata tunanin Gazala biyu ne. Ko dai Zaituna bata sa komai a ciki ba, ko kuma abin da ta saka ɗin bai kai ma cinya ba. Zaituna da ta fito yaranta da ke kallo ta tattara ta tisa ƙeyarsu zuwa ɗakinsu. Bayan sun yi brush ta sa musu kayan bacci, ta bita musu addu'ar bacci sannan ta fito daga ɗakin ta wuce turakar mai gida. Tana shiga ta saka key ta kulle ƙofar falon, dan da za ta shigo ta ga Gazala ta fito daga ɗakin tana bin ƙofar falon da kallo. Kusan har ƙarfe 12 Gazala na jiran ta ga Zaituna ta fito daga sashen Galadima kamar yadda ta saba, amma shiru kake ji kamar shaho ya ci shirwa. Shegiyar yarinya, wanda ya bata shawarar ta gyara halinta bai yi ba wallahi. Gazala ta faɗa tana jan tsaki. Tana mugun kishin Zaituna, amma tunda ta gano zaman doya da manja ne tsakaninta da Justice ta ɗan sassauta kishinta. To yanzu kuma Zaituna ta farka daga baccin da take yi. Baccin kirki Gazala bata iya yi ba ranan. Sati 3 kenan da dawowar Zaituna gidan. Yanayin zaman gidan ya canja salo. Shi kansa Justice yanzu ne ya san yana auren mata biyu, ta kowane fanni shi ɗan gata ne. Abu Raz, ina da magana. Ina jinki, ya faɗa yana ci gaba da cin abinci. Ni tun da ka min magana akan 'yan biyu ina tsoron saka baki akan harkan Zaituna, kamar baka so na faɗi laifinta. Idan na yi shiru ni zan cutu, shi yasa na ce dai gara na maka maganar don ko za ka iya yi mata bayani don ta ɗauki mataki saboda lafiyar mu gabaki ɗaya. Yanzu kam ajiye cokalin hannunsa ya mai da hankalinsa kanta yana sauraron ta. Dama kwana biyun nan idan muna tare nakan ɗan ji zafi-zafi haka, to sai na kira likita na masa bayani sai ta ce na zo a min gwaji. To daga shago jiya sai na wuce asibitin aka min gwaji aka kuma tabbatar min da infection ne, irin infection da ake samu wajen saduwa. An rubuta min magani kuma na siya. Na ce, my dear, me zai hana ita ma Zaitunan ta nemi magani, sannan ko za ka ɗan yi haƙuri da ita na ɗan wani lokaci zuwa dukkanmu mu samu lafiya? Ka san an ce idan ku biyu ne a wajen miji, idan ɗaya tana shan magani ɗaya ba ta sha kamar a banza take yi don za ta ƙara samun sa. Idan mun gama cin abinci sai ki kawo min maganin na gani, Justice ya faɗa bayan ya sauke numfashi. Bai wani ƙara abincin ba ya tura plate ɗin gefe ya ce ya ƙoshi. Bayan Gazali ta tattara wajen ta je ta ɗauko magungunan da ta siyo. Da gasken dai magungunan infection ne, amma dalilin siyo su ne dai wannan kam ita ta bar wa kanta sani. Justice ya duba maganin ya karanta su ya ga tabbas dai maganin infection ne. Still dai sai ya ji gara ya ƙara bincike a kai. Wani ƙaninsa da suke uba ɗaya ya kira wanda shi likita ne ya tambaye shi game da infection. Bayanin da ya masa ya sa shi yarda da maganan Gazala. Washe gari ya kira Zaituna falonsa inda a fakaice mata tambayoyi game da infection ta amsa masa daidai abin da ta sani. Daga nan ya faɗa mata maganar Gazala tare da nuna mata cewa ita ɗin ma gara ta je asibiti a duba ta. Bai yi gigin faɗa mata shawaran Gazala ba ne don yaushe ma ya fara biyan bashin da Zaituna ta ɗauka. Ƙaramar dariya Zaituna ta yi bayan ta gama jin bayanansa sannan ta ce, My prince, ina ga dai. Shigowar Gazala falon ya sa ta yi shiru tana bin matar da kallo. Yau dai kwanan Gazala ne, shi yasa da ta ji Suhaila na faɗa wa Maman Tope cewa Anti Zaituna na falon Daddy, babu shiri ta hauro saman don ba za ta lamunci wannan shishigen ba. Yauwa 'yar halak, Hajiya Gazala, yanzu nake jin abin da ya faru a wajen my prince.
Wani ƙululu Gazala ta ji a cikinta jin sunan da Zaituna ta kira Galadima da shi. Ta tsani shegen sunan da ta kakaɓa masa tun dawowar sannan. Mutum kamar Galadima ta wani zake tana kiransa my prince kamar wani saurayi. Ai wallahi infection mugun ciwo ne, ba ƙaramin kassara mace yake ba, Allah ya yaye miki. Gazala ta zauna gefen Galadima tana kallon yadda Zaituna ke mata magana da shaƙiyanci. Ke ma ya kamata ki fara karɓar magani don an ce zai iya shekaru a jikin mutum ba tare da ya gane ba. Kin ga idan kika magance naki, dukkanmu mun tsira. Ashe? Well, sorry oh. Na gode da kulawarki, sai dai ni bani da wata matsala. In fact, the last check da na yi na ba wa my prince report ɗin. Ta kalli Justice ta ce, "Love, ba na baka result ɗin da na karɓo ba?" Galadima ya ɗan yi gyaran murya don yanzu yake gano cewa ashe akwai wata a ƙasa game da maganar. To kin gani? Ba ni da komai, garau nake. Ko my prince zai shaida hakan. Tunda dai ke ce ke da symptoms na infection, sai a ci gaba da shan magani zuwa lokacin da Allah zai kawo miki sauƙi. Ta ɗan yi ƙasa-ƙasa da murya ta ce, "Idan za ki ci girma ma zuwa lokacin da za ki warke sai na amshi duka girkin, kin san lafiya ya fi komai." Girman uwarki, ta faɗa da ƙarfi. Gazala, Galadima ya kira sunanta. Kai haƙuri ranka shi daɗe, rainin hankalin yarinyar nan ne ya yi yawa. Ni fa shawara na kawo, kuma dan sati 2 zuwa 3 da zaki ta shan magani ai ba komai bane dan na rage miki aiki. In fact, maganin ma zai fi yin aiki sosai. Riƙe shawaranki, da magani ko ba magani zan iya kula da my dear. Justice ya yi murmushi don sai yanzu ya fahimci komai. Kishi kumallon mata. Zaituna ta miƙe sai ta ce, "Allah ya ƙara lafiya Hajiya, amma a dinga kula da amfani da banɗakin shago ɗin nan, don na san daga can kika ɗebo, Allah dai ya yaye miki." Ba don Justice na wajen ba da ashar za ta yi wa Zaituna, har ita za ta yi wa maganar banza ko an gaya mata ƙaramin shago gare ta. Justice na zaune yana duba report card ɗin Raziya, Zaituna ta shigo falon da sallama. "Raziya, you barely got 40 marks in mathematics. Me matsalar ne?" "Daddy, I tried my best, amma Allah bana ganewa." "Extra lesson da kike ɗauka duk a banza kenan?" "No, Daddy." Ke kika zaɓi science class and mathematics is a core subject. But with this performance, gaskiya ki ƙara ƙoƙari. Zaituna ta ce, "Na ga result ɗin?" Justice ya mika mata, ta amsa tana dubawa yayin da Raziya ta haɗe rai. Physics 54, Maths 40%. Kin yi ƙoƙari sosai Raziya, ban yi physics ba a school, but maths I can help you with that. Don't bother, ina zuwa extra lesson. Raziya! Justice ya daka mata tsawa. Yi haƙuri yallaɓai. Zaituna ta faɗa tana kamo hannunsa. Raziya, wannan hutun zan coaching ɗinki akan basic mathematics. With that ba za ki samu matsala ba insha Allahu. Kwana 4 a sati ya yi miki ko? Raziya ta watsa wa Zaituna harara ganin hankalin Justice yana kan waya. Kwana ɗaya ya isa, ta faɗa fuskarta a haɗe. 5 days Raziya, and banda rashin kunya. Daddy, je ki adana result ɗin a file ɗinki. Yes Dad, ta faɗa tare da karɓar result ɗin a hannun Zaituna. Sai da ta fita, Justice ya kamo hannun Zaitunan ya mata kiss ya ce, "Na gode." Zaituna ta yi murmushi ta ce, "My prince, kar ka damu. Insha Allah zan yi ƙoƙari na a kanta. Hello?" Ta faɗa lokacin da ta amsa kiran baƙuwar namba mai code ɗin ƙasar Amerika. Zaituna! Ya Allah, Muhsina ya kike, ya su Daddy? Muna nan lafiya, ina ‘ya'yana? Sun tafi Islamiyya. Kwana biyu ‘yar uwa, ya kike? Hope na zaune lafiya da kishiyarki. To ga mu nan dai. Kin san me ta yi kwanan nan? Wani sharri ta zo da shi wai tana da infection kuma daga wajena aka samu. Haba! Wallahi that crazy woman actually thinks I'm stupid fa. Muhsina ta ce, "To ai ke kika bata dama. A da kenan, yanzu na yi hankali." Muhsina ta kwashe da dariya. Sai da ta gama bata labarin yadda suka wanye da Gazala kafin ta sako mata tambayar da ta sa Muhsinar ɗauke wuta. Maman Habib, ki koma don Allah. I know it's not easy, but forgive him please. Sai da ta yi kusan 30 seconds kafin ta sauke numfashi ta ce, "I can't Zaituna, ba zan iya ba, it's over." Kin zaɓi ki rabu da shi har abada kenan? What about your kids? Ba zan iya ba, ta furta tare da kashe wayar. Sosai Zaituna take tausaya wa Muhsina, rabuwa da miji ba abu ne mai sauƙi ba, especially idan kana son shi. Despite the fact Abdulhamid ya ƙi ya sake ta, Muhsina ta rantse ba za ta koma ba.
Bayan ta warke, tattarewa ta yi ta koma Amerika wajen babanta, yaran kuma na nan wajen kakanninsu. Shigowar Justice ɗakin ne ya katse mata tunani. Ba dai fita za ka yi ba, za ki yi missing ɗina ko? Na ga baka jima da dawowa ba ne ai. Jiya ya kamata na je na yi yankan farce, amma na manta. Yau ma dai sai da na shigo na tuna. Zaituna ta sa hannu a kafaɗunsa tana faɗin, wannan tsoho ba dai mantuwa ba. Anya idan ka fi haka ba da sanda za mu haɗa ka ba? Ya ɗaura hannunsa a ƙugunta ya jawo ta jikinsa ya ce, idan ke ce ‘yar jagorar, I don't mind. Dariya ta yi tana faɗin, ba zai ma kai haka ba. Na iya yankan farce fa. If you don't mind, I can do it for you. Of course, sweetheart. Ta kamo hannunsa ta zaunar da shi kan kujera, sannan ta ɗauko kayan aiki tare da ƙaramar towel. Ta zauna a ƙasa ta ɗaura ƙafarsa a kan ƙafarta ta fara yanke masa farcen. Ka san a ina na koyi aikin nan? Ta tambaya lokacin da ta gama ƙafa ɗaya ta fara ɗaya ƙafar. A zatonsa sunan mijinta za ta kira, sai ya ji ta ce, a ƙafar daddy na. Ta yi murmushi ta ce, Mommy ce ke masa, sai ranar suka yi faɗa. Don ya kula ta sai ya kira ni ya ce na masa. The truth is ya sha yanka a wajena ranar. But still bai haƙura ba, ya ce dole sai ni zan ƙarasa masa. Daga nan kuma ya maida shi permanent aikina. Ni ke masa yankan farce tun ban iya ba har na ƙware. Hawaye ne ya fara zubo mata, ta yi saurin gogewa, amma ina, tana gogewa wani na bin wani. I miss him, ta faɗa lokacin da Justice ya jawo ta jikinsa. Sun jima a haka kafin ta janye jikinta ta ce bari ta ƙarasa masa yankan. Wannan karan dukkansu suka je weekend Zaria. Tun ranar Alhamis suka tafi, ranar Juma'a akwai public holiday aka bayar na Maulidi, shi yasa dukkansu suka taho tunda babu aiki sai ranar Talata. Ranar Juma'a ya kama ranar kwanan Gazala, da ke Galadima ya ba da umarnin a yi abincin sadaka, gaba ɗaya aka haɗa hannu ake yi. Suna cikin aiki, sauran masu aiki aka fara taɗi ana habaici ƙasa-ƙasa. Da farko Zaituna bata gane da ita ake ba, sai da ta ji Baba Nafi ta ce, ku ji tsoron Allah, a wajenmu matsayi ɗaya suke da shi, tunda dukkansu ƙarƙashin inuwar Yallaɓai suke. Baba Nafi ba sa'arsu ba ce, don ko Gazalar za ta bata kusan shekaru 18 zuwa 20. Zaituna ta ɗago ido ta kalli Gazala da ke yanka cabbage, sai wani murmushi take yi. Kamar za ta yi magana sai kuma ta yi shiru, don biye musu ma ɓata lokaci ne, don ba girmanta ba ne. Ai ba mu san Yallaɓai ya yi aure ba sai da haske ta shigo gidan nan, tauraruwar Galadima, Allah ya ja zamaninki. Wata mata ta faɗa wanda ko sunanta Zaituna bata sani ba. Allah ya kawo magajin gida nan da wata 9, amin. Murmushin fuskar Gazala ya ɗauke ɗif kamar ɗaukewar wutan NEPA. Zaituna ta kau da kanta kamar bata ji abin da aka faɗa ba. Abubuwa da dama suka dinga yawo a kwanyar Gazala. Maganar magaji ya taɓa ta sosai. Ba wai ta wuce shekarun haihuwa ba ne, amma kuma probability ɗin samun ciki is very low compared to Zaituna, wacce yanzu ne ma ta cika shekara 24 a duniya. Idan bata manta ba, haihuwarta na biyu ta yi allurar tazarar haihuwa saboda lokacin ba ta son ci gaba da haihuwa da tsohon mijinta Alhaji Bashir. Shekara ɗaya da yin hakan ma ta rabu da shi. Su ma masu yi wa Gazala kirarin da suka ga ta haɗe rai sai suka yi shiru. Yau tun safe babu wuta, kamar wutan anguwar tasu ne ta samu matsala. Tun ƙarfe 5 na yamma aka tada janareto yake ta aiki. Ƙarfe 8 na dare Zaituna ta shiga wanka. Yau kwananta ne, zuwa ƙarfe 9 ta san Galadima zai dawo daga fada. Ta fito daga wanka tana shafa mai janareto ya mutu. Da sauri ta fara laluben wayanta don ta haska ɗakin, kawai wayar ta faɗi ƙasa. Ta tsuguna ta lalubo wayar tana ƙoƙarin kunna shi, kawai ta ji kamar an taɓa mata baya. Nan da nan ta ƙwalla ƙara, jikinta ya fara ƙyarma. Ben, don't kill me, please, don't kill me. Ta fara faɗa tana yin baya-baya saboda Ben kawai take gani a idanunta yana riƙe da bindiga. Raziya da Hajiya Gazala ne suka shigo ɗakin da gudu. Zaituna? Gazala ta kira tana haska ta da wayarta.
Zuhair, help me, save me, Dean, save me.
Abin da take faɗa kenan har lokacin jikinta na rawa. Anti Zaituna, Raziya ta faɗa tana matsawa kusa da ita. Raziya, ki matsa, ƙila aljanu gare ta. Je ki kira Baba mai gadi a zo a mata ruƙiyya. Ta faɗa tana janye Raziya daga wajen. Dukansu fita suka yi daga ɗakin suka bar Zaituna a wajen tana ci gaba da sambatu.
Raziya ta yi ƙasa da gudu yayin da Gazala ta shiga kiran lambar Justice. Ɗaya daga cikin dogarai masu tsaron gidan Raziya ta samu ta faɗa masa ya zo, in ji Gazala, aljanun Zaituna sun tashi. Da farko ya so ƙin shiga don iyakarsa tsakar gidan ne sai kuma falon Justice da ke ƙasa idan ya buƙaci ganin su. Sai dai yadda Raziyan take magiya ya sa shi bin bayanta da sauri. Yana shiga ya tadda Gazala a falon ƙasa tana waya. Wallahi hauka tuburan take yi Hajiya, yanzu dai na sa an kira dogari zai mata ruƙiya. Daga ɓangaren Hajiya Abu ta ce kul banda wannan gangancin, kar namijin da ya shiga wajenta. Ku dai bar ta a ɗakin zuwa Galadima ya iso. Gazala ta amsa da to. Cewa dogarin ta yi ya tsaya a wajen zuwa Galadima ya iso saboda kar Zaituna ta fito ta musu wani abin. Hajiya, su Falak na ɗaki. Na tura Baba Nafi wajensu. Ai bata tsaya jin maganar ba ta haura sama. Ganin ɗakin Zaituna a buɗe kuma tana jin muryar su Hadid ya sa ta wuce wajen. Mom, it's me, Hadid. Mom, please, babu kowa a nan, mu ne kawai, ni da Hashir ne. Zuwa lokacin ɗakin ya ɗau haske saboda torchlight da kuma wayar da Baba Nafi ta kunna. Tana haurowa sama ta samu 'yan biyu da Falak a ɗakin. A hankali Zaituna ta fara sauke numfashi, ganin da gaske dai 'ya'yanta ne a gabanta. Da sauri-sauri Galadima ya shigo gidan har lokacin Gazala na zaune a falon ƙasa. Ina take? Ya faɗa da ƙarfi. Ɗakinta. Yana wucewa ita ma ta bi bayan shi da sauri. Lokacin da Zaituna ta samu nutsuwa, tana zaune a kan gado sun sa ta a tsakiya. Shigowarsa ɗakin ya sa Baba Nafi ta ja hannun Falak da Suhaila suka bar ɗakin. Are you okay? I'm sorry, ta furta a hankali. Gazala ta ce, sannu, ya jikin? Baba Nafi ne ta miki ruƙiya? Irin kallon da Justice ya watsa mata ne ya sa ta yi shiru, ta juya ta fice daga ɗakin. Bayan ya lallaɓa Zaituna ta yi bacci, sannan ya fito ya hau yi wa masu aiki masifa kan ta ya za a bari janareta ya mutu. Duk da zuwa lokacin an gyara, amma a hakan sai da ya ta faɗa. Su kansu sun yi mamakin wannan faɗan don ba halin Galadima ba ne. Momi tana tsaye a wajen sink tana wanke-wanke ta ji ana ƙwanƙwasa musu ƙofar gidan. Sunan Junior ta fara kira amma tuni ya yi bacci a falo. Jin shiru ya sa ta fito falon da zirmar ta masa faɗa, ƙila kallon da ya sa a gaba ne ya sa bai ji kiranta ba. Ganin yana bacci ya sa ta wuce ɗakinta ta ɗau mayafi ta yafa sannan ta fito. Wanda ta gani tsaye bayan ta buɗe ƙofar ne ya sa ta zaro ido waje. Muntari? Momi ta furta a bayyane. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.